Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya 'yan uwa, muna muku barka da wannan rana mai albarka, kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum wanda duk ke bibiyar wannan gida, ba sai mun ta yin bayani ba a game da muhimmancin wannan gida. Wanda duk yake tare da mu ya sani ƙwarai da gaske, insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda aka sani, ko da yaushe muna ƙoƙari domin fitowa da asraru da laƙunƙuna da magunguna domin taimaka ma 'yan uwa a kan lalurori da matsaloli da suke damunsu. Ga wanda bai da iko sosai, ba zai iya sanya a yi mashi ba, hanya mafi sauƙi ga ta nan. Wanda kuma zai iya sanya a yi mashi, to falillahi alhamdu, ƙofa a buɗe take. To a yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wani babban sirri na farraƙu. Wanda shi wannan sirri na farraƙu sirri ne babba wanda duk wanda ya aikata shi zai ga ingancin shi da kwalitin shi ƙwarai da gaske. Wanda kowa ya sani yanda lamurra suke tafiya a wannan gida, ana ba da sirri mujarrabi ba jaraba ka gani ba. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, shi wannan sirri da aka fito da shi sirri ne na farraƙu saboda yanayin kasantuwar yadda al'amurra suke tafiya. Shi wannan sirri, yadda ake aikata wannan sirri na farraƙu, idan an yi gamdakatar da abin da ba a so, ko kuma irin tarayyar da ba a so mace da namiji, ko kuma irin wanda kamar kowa ya san yanzu miji yana iya sakin mata saki uku, kuma sai ya dawo daga baya ya nuna son ta yake, yana so ta koma gidan shi su ci gaba da zaman aure, kuma alhali aure ya haramta, ai ta jeƙala jeƙala, ai ta zaune tashi faɗi. To in ana so sai a yi ƙoƙari sai a raba su, bi iznillahi ta'ala za su rabu. Yanda za a rubuta wannan sirri gashi nan kamar haka, yanda kuka ga mun sanya shi a cikin YouTube ɗin nan, to haka za a rubuta shi. In ka rubuta can sama yawo ƙasa, sai daga ƙasa shi ma yawo tsakiya. Haka za su haɗu. Wannan sunan mace na sama, na ƙasa sunan namiji. Yanda aka gan shi rubuce, to wannan ismul rajul ɗin, to ba za a sanya sunan ba, nan ba za a yi wannan ismul rajulin ba. Sunan namijin ne wanda ake so a raba. Shi kuma wancan na sama ismul mar'ati shi ma ba za a rubuta shi ba. Ka san akwai wanda ba zai gane me ake cewa ba saboda ba aikin shi ba ne, yana iya yanda ya gan shi gaba ɗaya ya rubuta. To shi ismul mar'ati ɗin ban da shi lallai haƙiƙa. Ban da ismul mar'ati, ban da ismul rajuli. Shi nan sunan macen da ake so a raba za a sanya. Shi kuma wajen namiji sunan namijin da za a sanya ake so a raba za a sanya. Kamar yadda aka gan shi haka, in an aikata shi kuma an tsaya an saurara an ji komai ke tafiya a cikin wannan sirri, to bi iznillahi mutum ba ma sai ya nemi ƙarin bayani ba. Duk da dai ƙarin bayani yana da daɗi.
Wanda bai gane bayanin da muka yi ba zai iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar wannan domin mu yi masa bayani yadda zai gane. Sannan kuma waɗanda suke so a yi masu aiki, to lallai ya kamata a rinƙa diban wa uzurin malam. Kada mutum ya san bai da kuɗin da za a yi mai aiki kuma ya zo ya sanya ka ka katse abin da kake kai ta magana da shi, sai kun gama magana sai mutum ya ce ma sai bayan wani lokaci. To lallai ya kamata 'yan uwa a diba wannan al'amari, saboda duk sanda za ku gani ana cikin wata hidimar ake ɗauka a yi wata. To saboda haka in dai gaisuwa ce to a gaisa, malam bai hana wannan minti ɗaya biyu a gaisa ba. Amma ka sanya malam ku yi ta magana kamar yanzu yanzu za a yi, malam ya tsai da abun da yake kuma ƙarshe ka ce sai bayan wani lokaci, wannan babu daɗi. Muna kuma ƙara ba da albishiri akan sirri da za mu fito da shi na nafilar neman arziki. To insha Allahu nan da ba da jimawa ba ita ce a kan gaba bi iznillahi ta'ala. Nafila ce ta neman arziki daga hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muke maku bankwana, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar fitowa da wannan muhimmin sirri na nafilar neman arziki, wanda nafila ce mai mahimmanci wadda kowa ya yi ta bi iznillahi ta'ala zai ga ingancinta. Muna bankwana sai idan Allah ya sake haɗa mu a wannan gida mai tarin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.